القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi waɗanda Allah ya kaddare haɗuwar mu da ku a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka yi sani da cewa masallacin gidan Alhaji a Kwanga, Allah ya ji kanshi da rahama, tare da sauran ‘yan uwan musulmi baki ɗaya. Yau ina ganin kiliyan ba na manta ba, ga wani lissafi 20 ga wata, ga wani lissafi 19 ga wata, watan 11, wanda hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1447, wanda wannan ya daidai da yau 7 ga watan 5, miladiya shekara ta 2026. Cikin yawar Allah da kaddarawarsa, Allah ya kaddare mu da sake haɗuwa cikin wannan masallaci kamar yadda na gabatar, inda muke karatun wannan littafin namu mai albarka, shine littafin Riyadus Salihin na babban malamin nan, shine Imam Nawawi Abu Zakariya. In ba ku manta ba, har yanzu dai muna cikin littafin abubuwan da an ka haramta ko an ka hana mu musulmi, ko dai hana na haramci ko na karhanci. Da shekaran jiya mun tsaya kan ko ƙarshen babi na 334. Yau za mu tashi babi na 335 a cikin wannan littafi, ko cikin shi littafin Riyadus Salihin, shine littafin abubuwan da an ka hana. Za mu tashi babu taharimi imtina'ul mar'ati min firashi zawjiha, babin haramcin an haramta mace ta hannu daga zuwa shahidan mai gidanta. Haramun ne ga mace ta koma ta gehe ta tsabbace, ba ta tahi wurin mai gidanta ba, inda shahida ce ba. Wannan shi abin da babin da ya karantar da mu. Idza da'aha wa lam yakul laha uzru shar'i, idan shi mijin nan ya kira ta kira na direct ko kira na indirect, ma'ana ya kira ta yana nuna mata kai tsaye ta zo ta cin mai, ta ƙi zuwa, ko kuwa akwai alamomin da ka nuna cewa shina da buƙatar ta kasance wuri ne don matar shi ce wanda ya halitta ya biya buƙata ta da ita, sai ta kiya kuma ba tare da wani uzuri. Shi na sai mala ya ce walam yakul laha uzru shar'i, ba tare tana da uzuri na shari'a ba. Mala ya ce uzurin shari'a shine kamar a ce kila lahiya ba ta da. Idan ya kasance cewa idza kana hunaka uzru shar'i, kama law kanat maridatun, ya ce idan ya kasance tana da akwai uzuri na shari'a, kamar ya kasance marashiya lahiya ce, la tastadi'u mu'asharatuhu iyaha, ba ta da damar da za ta iya zuwa ta yi zamantakewa ta aure da shi. Yace ko kuma tana da wani uzuri wanda zai hana mata halarta zuwa inda yake, to in haka ne babu laifi don bata zo ba. Amma matuƙar babu uzuri na shari'a, to kamar a ce kamar jinin al'ada ko jinin biki ko rashin lahiya, waɗannan dukkaninsu uzurori ne na shari'a. A addininmu na musulunci an hana magidaci ya biya buƙatar shi da iyali ne lokacin tana cikin jinin al'ada ko cikin jinin biki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid, ku nisanci mata suna cikin halin. To in ba misali irin wannan uzuri na shari'a ba, ashe ko Allah ubangiji ya sauka. Ga wannan zamani mun samu mata da yawa daɗa ko wannan karatu bai kai gare su ba, ko irin kangara ce da irin tasu, to su ji tsoron Allah su saurari abin da manzon Allah ya ce. Hadisi na farko a ƙarƙashin wannan babi, hadisin da aka samu daga Abi Hurairah, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga baban Hurairah, Allah shi kara baban Hurairah da ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ta ƙare, shi ma Abu Hurairah ce manzon Allah ya ce Iza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashi fa'abat, idan mutum ya kira matar shi, inji manzon Allah, zuwa ga shahidarsa, fa'abat, sai ta ƙi zuwa, ba ta ghadaban alaiha, ya kwana ghadaban, shina mai hushi da ita. Kun san duk duniya ko shina daga cikin abin da ka ɓata rayuwar ɗan adam, a ce musamman mutumin kirki wanda bai biya wasu mata. Shi yasa za ka ga mata na ganin malamai ko kuma mutane na jihun malamai da kwaɗayin mata. Allah da ya halitta 'yan adam ya yi su dole namiji yana da buƙata da ɗaya mace. To ya kame kai ne saboda ya ji tsoron Allah, bai zuwa inda wata wadda ba matar shi ba, kuma ya zo inda matar shi ta ki, don haka za ka ga ya kwana shi na mai hushi, gadaban. To in ya kwan yana hushi da ita, in ji annabi, sai annabi ya ce la'anata hal mala'ikatu hatta tusbiha. To mala'iku na nan na tsine mata albarka har sai ta waye gari. Wannan bukatuwar da yake da ita, in ko tun farkon dare na ya kasance ta ƙi, to ta sani kuma shi ko yana can shina hushi, to Allah subhanahu wataala zai sa mala'iku ne su kama tsine mata albarka har gari shi waye. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa fi ruwayatin, ga wata ruwaya kuma an ce hatta tarji'a, ko garin ya waye duk bata hita ba daga tsinuwar da mala'iku kai mata. Wance yawa ne, Allah ya ɗebe miki albarka. Me ya ɗiba albarka kuma? Nisantarwa daga rahama. Allah ya nisantar da ke daga rahama ce. Haka ga wata ruwaya, ba wai har gari ko gari ya waye, sai ta dawo ta nuna mai yadda da karɓa mu wannan kiran da shi da shi, an wuce wurin, sannan ta kai tara ciki. Ashe akwai tsinannun albarka bisa ga halittar malamai, wai bisa ga halittar mala'iku, ko babu? Allah ya sauka. Wato kun ga wannan hanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba duk ga kowace kabila babu wanda ya tabbatuwa kamar kabila Hausa. Magana ta zakan da Allah. Bahausa ta kai mutum na iya tara mata huɗu, dukkanin su shi kwanda wanga bakin cikin na rashin zuwa inda yake, bale mai ɗaya. Sai ka ga mutum da biyu shi na faɗin shi na tashi, wallahi in ba nuna ba ya ma haisu shi zama ne haka. Ya koya nawa mata, ku ji tsoron Allah, ku ji wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi yasa shi kuma malam ya gina mana babin cewa babin haramcin mace ta hannu ta hana kanta zuwa inda shi hidan mijinta. Saboda manzon Allah, Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce duk mutumin da ya kira matarsa zuwa shahida ce sai ta kiya, ya kwana yana huci da ita, to mala'iku na nan na ɗebe mata albarka har sai gari ya waye. Ga wata ruwaya, har sai ta dawo daga wannan matakin da take a kai ne na ƙin zuwa inda mijinta. Allah ya sa mu dace. Kai tsaye babin mu na gaba, babu tahrim, babi zai nuna mana haramcin saumul mar'ati wa zawjuha hadirun illa bi iznihi. Haramcin mace ta yi azumi mijinta na nan present, hadir kenan ga gari, sai da izininsa. Haramun na mace ta yi azumi sai tare da izinin mijinta. Sai dai malamai sun ce azumi kala biyu ne. Azumi akwai na wajibi, akwai kuma na nafila. To wannan hadisi ko wannan babi da ya ce haramun na mace ta yi azumi mijinta na nan sai ta da izini ne, ba yana magana akan azumin da yake na wajibi ba. Wanda yake na wajibi kamar na Ramadana, Allah ya wajabta mana da mu da su duyi ne. Wannan ba sai ta jira umarni ne ba, ko yana nan yanzu wani umarni ne na Allah za ta ci gaba da yi. Haka kuma akwai wani azumi da yake shi ma na wajibi. Mace ta azumi ya kama, sai ta aje azumi, misali azumi 7 saboda jinin al'ada. To sai ga wani azumi zai zuwa na biyu ba ta rama ba, kuma aka kai sura kwana nawa? 7 ta rama, wai a fara azumi. To yanzu nan ba sai ta nemi izini ne ba, ko bai yadda ba, za ta yi don ta ga cewa ta biya bashin da aka biyar ta kayan shiga wancan azumi na biyu. Kun gane? Amma matuƙar akwai kwana 10, ita ko na biya aka biyar ta, dole sai ta nemi izini ne. Rada duk za ta yi don mi? Don in ta ce yau za ta yi, ya ce ba ta yi, duk da haka nan akwai sauran kwanakin da za ta iya rama sauran kwanakin da aka biya ta. Amma in dai adadin kwanakin da aka saura a fara azumi na biyu, iya yawan kwanakin da Aka biyar ta, to bai halatta ba shi hana mata, kuma ba sai ta nemi izini ba. To amma ana magana azumi na biyu. To malamai suka ce wannan babi yana da alaka da wancan babi da munka karanta. Wata ya san muna alaka ta cikin ku? Wancan an ce idan mutum ya kira matar shi zuwa ga da shi take zuwa ko? To babin haramcin haka nan. To wannan kuma sai an ka ce kuma babin an haramta idan mijin tana nan halarci ta yi azumi na nafila sai da izini ne. Saboda mi? To me alaka su da wancan? Duk kuma ne wancan cikin zuwa na shaida ta aiki na ce ta addinin musulunci, addinin kuma ne. In ya kira ta zuwa shaida ta shi mito ba shi biya buƙata ba. To nan da an ka ce hana shi azumi da ta yi azumi don me? Don shi to da buƙatar. Shi to da buƙatar. Yanzu nan biyan buƙata ta mine ne? Wajibi. To amma shi wannan azumin wa nafila. To don me za a gabatar da abin da an nafila? Wallahi ba dai in faɗa muku, yanzu sai a samu mace akwai wadda tana azumin Alhamis, tana na Attanin, tana na kwana 3, amma la duk babu ruwanta da izinin miji. Kuma mu na kasa ga an saba mutum bai koda ma don ita. Kun san akwai bayanin magabata daga cewa an tsine ma lailiya nahariya. Wace ce lailiya cikin mata? Lailiya sai ta ba ta yarda da safe ko da maraice, duk wanda mutum mijinta ya bukace ta, to in dai da rana na a ta babu, ta babu shi, sai dai da daddare. Za ka ce an ɗebe malailiya albarka. Ba ki da wannan dama, addini ba ki wannan dama ba. Wace ce nahariya? Yayi ne ita kuma. Ita sai da rana, ita kuma da zaran gari ya waye zuwa maraice in kana buƙata sai to kuma sai an ce ita ma an ɗebe mata albarka. Ba ki da wannan dama, addini ba ki wannan dama ba. Ba batun laliya ko kuma nahariya. To akan wannan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma hadisin Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Bai halatta ga mace ta yi azumi. To shine nan muka magana a sai malamai suka ce azumi amma na nafila, kuma mijinta shahidun yana nan halarce ga gari, illa bi iznihi, sai tare da izininsa. Sai an ka ce kuma wala ta'zana fi baitihi illa bi iznihi, kuma da ta yi izini kowa ya shigo gida ne sai tare da izini, sai tare da izini. To wannan shi ma malam ya ce izini biyu na. Akwai izinin da ba sai ta nemi izinin ka ba, ta ce ma wance za ta taho, kuma ko wance ta taho cikin gidan nan ba ta shiga cikin wannan hanin da an kai ba, bale ma ta samu zunubi. Amma bayan waɗannan sai aka ce duk wanda ba haka ba, to ba bai halatta gare ta ba in dai kana nan ga gari ta bari ya zo gidanka sai tare da ta faɗa ma ta nemi izinin ka. Kai matan ga Malam Isa ko suna hita? Eh, Allah sauka. To wani irin izini na? Sai malam ya ce izinin ahalinta, innata buɗaɗɗiyar hanya ta za ta iya zuwa ko shi, kuma ba sai ta ce ma inna ta za ta zo ba, ka ce na yadda ta zo. Kamar ɗiyarta, kamar ƴar uwarta ya ko ƙauna wanda suke shaƙiƙai ko suke la'abbai ko li'ummai. Kamar wa babanta zai zo, ƙanan babanta zai zo, kakanta zai zo inda take. Waɗannan duk ba sai ta nemi izinin ka ba. Amma duk wanda bai cikin zuma haramanta, wanda shi na iya aurenta ko wace irin dangantaka a gare su da shi da ita, bai halatta ta ba izini ya zo gidanta ba, kai cin mai tana gari har sai ta nemi izinin ka, ta baka izini, wai ka bata izini ce. Kwanaki mun yi karatu da kuna har Qur'ani mun ka ji karatun mu, mun ka ɗauko ayat nan ta cikin hurrimat alaikum ummahatukum, waɗanda azu muharramai. Aka faɗa mana waɗanda azu muharramai. To in ba su ba, yanzu misali, tunda wani malamin mu, Allah ya ji kan Malam Sani, ya ce ko wani saboda kishi yana taso mu gida ne, sai ya cimma takalmin mutum biyu, da mace da namiji. Tun kan shi iso ya ce wallahi tallahi na sake ki, na sake ki. Yana isuwa sai iska cewa ashe mahaifiyanta na ta wurinta. To shi na ce to yanzu nan sakin yayi ko bai ba? Mu koma mi an niyyar da ta sace ya sake ta.
Zargi ne na wani da wanda
Eh?
Zargi wani wanda ba haka ne.
To, ka gani? To ba shi da muhallin shahid ba namu ba yau. Ba shi muka so mu tattauna akan shi ba. Muna so mu tattauna cewa da an ka ce bai halatta gare ta ta bari wani shigo gida ne sai da izini, sai an ka ce mana izini biyu na. Akwai wanda ba sai ta nemi izini ne ba, kamar yadda shi ma azumi kala biyu na. Akwai azumin da ba sai ta nemi izini ne ba, amma akwai wanda sai ta nemi izini ne. Wani iri na nafila. To haka duk wanda shigowa inda take ba dole ba ne, kamar ƙawarta. Don Allah yanzu mace don ka aure ta, wadda abuke ta ba ta da aure, ko dai ba ta yi auren ba kwata-kwata, ko an sake ta, shin musulunci halatta ma kana yi auren ta ko bai halatta ma ba? To don me za ta bari ta shigo ma gida ba tare da an shi ta ba? To yanzu suna yi haka nan ko ba yi? Na biya ma ana iya zuwa cikin gida ka iske an kwance, an kunce ma ka kuma yanzu wata bartaya ko kuma wani son rai da ya shiga, sai kaga an ce ma miya kai wai wani group a akwai wani gida aka zo a tattauna, an karama gidanka sai a sa gidanka shi a santa, duk sai a zo a tube ba tare da ma ka san ana yi ba. Kwanaki wani bawan Allah ka ba da labari, gida ne an ka ɗaure haka, yayi yayi mata ta yi, wai wasu aka bari wa suna shigowa gida ne ba tare da ya sani ba, har an mai da gidan wannan auren tattaunawa na wannan group din. Har ya kai ƙarshe dai dai gaskiya zai rabu da matan nan. Sai ta sai faɗa mahaifiyar shi, sai ta mahaifiya ka ce a kai kai ba a yin haka na yi ba haka ba sakin ta za ka yi ba. Shi mina na ba ka so ya ce taro, ya ce ya yi ta magana, ta ce to abu mai sauƙi, yanzu bari yarar da duk sun ka zo ta mitin din suna zuwa, sai ka zo ka samu wata wadda azawara cikin su ana gaisa, sai ka ce shin ke wance ina magana da mun kai ta aure tsakanin da ke? Ni ban son wani kewaye kewaye, in kina yi magana ga mu yi ta, in ba ki uwa ta faɗa mai. Ya ce to babu lai, ya ce wallahi ko da ya zo ya ka ta ce kai wani don Allah ka bar ma ni na rantse da Allah mu taɓa ga ta Allah in dai baki in wasa kike kin wasa. Mata tana zamne, sai ta ce to shi an muna huccin yanzu ke miji na kika son ki aure ko da an ka jima da ita da ita sai an kawo da bugewa wannan taron kuma sai rabu biyu, ita waccan akwai masu bakin ɗinta, wagga akwai masu bakin ɗinta, su ma na tsakanin su an kawo da bugewa na abokan wagga da abokan wagga. Da ran nan ba ku taro gidan ka san mutanen nan ba kare na inna lillahi, kuma su Allah ɗaya yan magana su ɗaya suka sa abin ganin su. Sai ta ce mata, ta ce mai dace an ka yi, ta ce to da yau an gama taro gidanka, banda shi na matsala, an baka magani yaro, an ka bashi magani gidan nan. To sai a cikin wahala. Wai ma'ana yanzu nan mu yanzu izinin da annabi ya ce bai halatta ba ta ba da izini wani shigo gidanka, to ni aka faruwa ba ma wai mutum guda ba, har taro ma aka ba izini a koma gidanka a wurin da aka taro. Ko a'a kana kwance kawai Allah ya sauka mai mata guda, sai ka ta to yaya baka tashi hita ba, ko kana kwance baka tashi hita ba, waya ka san abin da ya faru, wata abu ke ta tattahowa ba ta da kai kai a gida, amma ba izinin ka ba, baka san kowa na yi ba. Iyaka kai horar da kake da kai da ita baka taba shigowa gidan nan ba, ta tarbe ka assalamu alaikum, da kace ta tarbe ka tana dariya, amma tana cikin wanke wanke ko toye toye ko mice, in ta je murya abu ke ta wadda met ɗinta ce ko zamiliyarta ce, assalamu alaikum, mai lana ngai wance ta haka ta kaza, sai ka ji kawai kyakkyawa ta game. Yanzu kaga kai da adda gidan baka ta mata, wannan annabi ya hana kuna irin haka, in ba dai waɗanda a cikin irin wancan wanda malamai suka ce shi ba sai an nemi izini ba, ba in nake ta ba, ba ka kake ta ba, ba kawai sai ka sai annan yaya baka tashi ta ba, ko da aka zama ta Allah ta cika ta wallahi wancan ta mun daɗe ba mu haɗu ba, ita da to inda nake kila ka san tun da gida ne na ya kunci daga shi zai guntu wando, kuma yanzu matsa mai za a yi sai ya tashi, waccan na kallo ne shi na kallon ta, shi ta yi wani wanka haka nan, ko ma in ya gama abin ya damu ma ko wankan bai tsaya shi hita. In kuma tana bari wata na shigowa ciki, wai muna buga misali da mace bale namiji, ita ta zo cikin gida ta ɗebe hijabi, kila ma ta daɗin abinci ya kai inda kai ta kwance har da ɗan kwalin ta aje gehe. Mai gida na shigowa, tun da gida ne na dare da mi da shigowa bai da wani kai tsaye da shigo, yana shigowa sai shi iske wacce. To duk wannan mata ku sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ku wannan aiki.
Kuma malamai suka ce da wannan babi da wancan babi alaƙar su nuna ma mata cewa wajabcin miji ya biya buƙata da mata ta koyo shi. Shi yasa wancan na farko an ka ce in ya kira ta take zuwa, ba ta time, ba ta cewa sai kaza, sai dai inda uzuri na shari'a kamar yadda bayani ya gabata. Wannan kuma na biyu shi ma alaƙa ta yi cewa bai halatta ba ta yi azumi sai ta izini ne, don in ta yi azumi ya zo da biyan da buƙata ta yi sai ya cimma tana azumi, kaga ɗayan biyu dai, ko dai shi shi koma cikin kunci, shi bar ta cikin kunci in mai damuwa da hakkin mijita, ko kuma mai a bata wannan azumin. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune, wata mata ta wuce, sai manzo Allah ya wuce ga cikin gida, ya dawo, yana dawa sai ya dawo ruwa na ɗiga ga kai ne. Sahabbai suka ce, mene ne ya Rasulullah? Sai ce, ai ita mace in ta fuskanto tana fuskantowa da sura shedan, in ta juya kuma tana juya da sura shedan. Ya ce to idan ɗayan ku ya ga wata mata sai mata ta birge shi, to ya garzaya ya gida ne. Annabi ya yi wannan practically don shi karanta da mu. To shi yanzu ke misali ke tara mai wasu cikin gida, ya ga irin wata wadda ta hirgita shi, dai ya fada cikin haramun, ya gudu ya to gida, ya iske ke ba wasu izini sun to sun cika gida, ko ta to cikin gida kuna zaune tare da shi, bai kusan waccan za ta tahowa ba, kuma ya taho don sai biya buƙata ce. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta irin inda abinci ya lalace wurin da aka toye toye wanda aka tuya, Annabi ya ce bai halatta ba ga mace mijinta ya kira ta take zuwa, ko da ko tana wurin tuya ne, wurin abin da aka tuya, don shi ya lalacewa bisa ga abin da aka dafa. To Allah ya sa wannan sako shi kai ga matanmu, kuma Allah ya sa da ya zama abin da za su ji kawai su yi watsi da shi. Magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba ya mana babin cewa haramun ne wannan. Babin mu na gaba na 337, babu taharimi rafu al-ma'mun ra'sahu min ar-ruku'i aw as-sujud qabla al-imam. Babi nuna cewa haramun ne mamu ya dago kansa daga ruku'i ko sujuda kahin liman ya dago kansa, haramun ne. Duk ka zo masallaci kai suka ana sallah, sunayen masu sallah nan guda uku, wata ruwaya kuma guda huɗu, amma dai yanzu masu sallah dai guda uku. Na farko dai imam, kowa san imam ko? Wani ne imam? Liman. Mamuha? Masu biyan liman. Sannan kuma sai masabuki, an riga shi an fara sallah da baya zo cikin masu sallah. To idan aka ce imam wanda shi an kasa jagoranta sallah, to shi na malam ka nuna mana cewa haramun na waɗanda an mamu mabiya ne su fara ɗago kansu wurin da an kai ruku'i ko wurin da an kai sujuda kahin shi liman shi ɗago. To sannan kuma ba kamar da malam ka cewa ku kula, sallah da zaran duk ana yin ta, akwai wanda yake shi malamai ka ce mami wan liman, akwai wanda mi abokin liman, akwai wanda yake mi kanin liman. To idan an ka ce wan liman shine wanda ka ɗagowa kahin liman shi ɗago, wanda ka yi kahin liman shi. Idan aka ce abokin liman, wanda mi an riga an saba nan ƙasa ga da an ji liman ya ce, musamman irin wanda su dai suka yi duwar cika karatu, ya an kai ƙarshen da nan da yin ruku'i zai faɗa muku don da kana da wasu da wa ina na sha ita sai wanda ka nuna yanzu ya kai inda mi ruku'i zai yi. To sanadiyar haka na wasu sun san limamin su da sun je haka nan ruku'i zai sai su yi tare da shi, kaga abokin liman kenan. Kanan liman fa, in liman ya ce Allahu akbar, sai ya bari liman ya ƙare ya ƙare kabara shi, sannan ya ce mi Allahu akbar. In liman ya yi ruku'i sai ya yi ƙare ya tabbatar da liman ya ƙare. To wannan shine malamai suka ce shi dai wan liman, musamman a ƙarƙashin babin wannan hadisi da muka karatu, kace duk wanda ya riga liman yin kabbara harama to bai da sallah.
Ko duk wanda ya riga liman sallamewa bai da sallah, waɗannan abubuwa guda biyu. Amma wasu abubuwa waɗanda ka riga shi, to sai dai ka jira biya hukuncin da manzo Allah ya ci, kamar irin masu riga shi dagowa daga rukuyi ko daga sujuda, shi aka magana. Amma shi riga ne kabbara, a babu sallah. Suka ce saboda annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. Ku sani wa annabi ya ce an sa liman don ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i ku yi. Sai ce wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujuda. To wannan shi akwai buƙatar ko shi da mazan da matan, musamman ma dai a waɗanda muka sallah cikin jami'i, to mu yi ƙoƙari mu gyara wannan matsala, ita ma akwai ta. Allah ya sauka. Hadisi da aka samu daga Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, amma yakhsha ahadukum idza rafa rasuhu qabla al-imam, shin yanzu ɗayan ku baya jin tsoro in yana dago kansa kayan liman, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra's himar, Allah ya sa kai ne ya koma kan jaki? To nan malamai sun kara ma juna biyu, sun kara ma juna ilimi, sun yi maganganu har guda biyu akan wannan. Inda manzo Allah ya ce ɗayan ku bai jin tsoron in yana rigan liman ɗagowa Allah mai da kai ne kamar kan jaki? Sun ka ci duk cikin dabba babu ɗimautattar dabba kamar jaki. Ko Allah zai buga misali da dabirta ta ƙarshe, da jaki ka buga. Shi da Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha, sai ya ce kamar masalin himari, kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfara. Shi ku duk duniya rashin kishi babu ƙwaro, babu halittar da ya kai alade. Yasa malamai da su buga yan shi'a ga rashin kishi, sai su ce yan shi'a rashin kishin su kamar alade. Ka dibi maraƙin shi'a da wancan maraƙi, idan wannan maraƙi ya hito ya bi wannan saniya, sai ya jama ya cinka wani ya bi ta yini da su yi suna ni suna faɗa zakaruwa. To shi alade wani yana kan wata, wani zai zakwa ya ture shi, shi don bai da kishi sai ta zuwa cin kashi ne ya kale shi da ita saboda rashin kishi. Shi ko jaki, bari buga muku wani misali da malamai ka cewa daga cikin ɗimautawar da gare shi. Yasa annabi ya ce wanda ka ɗago Allah zai mai da kai ne kamar kan jaki. Ka kori jaki yanzu, ka ga jaki haka, sai ka tasan mai da gudu. Idan ya yi yamma da gudu, ina ya mai da kai kuma? Ina zai mai da kai ne? Gabas. Jaki shi don ɗimewa yana iya mana gudu nan ya kadibi kuma. To da Allah babu haɗari. Kana yi na amma huska kana nan. Duk wanda ka kora shi sai su akuya su mi su tarar inda sun kai can sun kai. Amma shi saboda da to shine abinda annabi ka nuhi, in ji wasu malamai da nace muku sun kasu kaso biyu. Ko dai Allah zai sa kan nan nashi wada kan jaki yake bai ganewa, shi dafirce, to duk wanda ka riga liman dagowa, to Allah zai mai da kai ne haka nan. Wasu malamai suka ce a hakikanin surar dai tashi ma Allah na mai sheta wanda kasanta jaki in bai bari ba. Sun ta babu wani tawili da za a yi, hakikanin shi aka nuni kan jakin dai. Wasu malamai ko sun ce a dafircewa ta irin yadda kan jaki yake dafirtacce, to Allah zai dafirtar da wanda dukka tahiya shina riga limami ne daguwa wurin ruku'i ko wurin sujuda. To Allah shi kare mu. Shi yasa annabi ya ce shin ba ku jin tsoron Allah ya mai da kanku kamar haka nan? A waje alallahu suratahu suratu himarin kaja, ko kuma Allah ya sa sura ta zama kamar surar jaki. Ka san jaki baka jin bugu, jaki mi baka jin bugu. Ka dibi wasu wallahi da kaga aikin da suka yi, wallahi Allah ya mai da surorin su kamar surorin jaki. Ka dibi wani wanda da sunan malunta shi ka hituwa shi wasu maganganu don ya zama jaki baka jin bugu, amma da sura ta da kasa suran jaki. Mallamai su hito su yi bayani don na dalilai, amma bai ganewa. Gobe sai ya hito ya yi wata tambadaddan magana. Ku bibi wani yaro da aka ce ma Abul Fasad, Abul Fasad ɗin nan, wannan ya kai jaki baka jin bugu, wannan ya kai jaki baka jin bugu. Allah ya mai da sura wannan kamar surar jaki. Ba kai sura irin wanga ba, amma irin wanda ka san yanzu ka dibi malaman suna da in ya hito ya yi taɓa ta magana ga Malam Jafar ko Albani ko Dr. Idris ko wani irin su dai, su hito su yi mai bayani, amma don ya kai jaki baka jin bugu. Ana jima ana cewa wai wani Kirista ya ɓaci annabi, ya ce kawai ai kai da kace Masoyin annabi kake, kwattaɓe annabi makiyinka na da mi da mi. Wasu ya ɗora cewa ai su masu idda'in cewa su ahli sun musulmi na, su sun ka buɗe wannan kowa. Wai kaji kuma. To ga wanda ya zo karara babu ta wani tawili, shi ni kaka jira illa ka shiga kai ta faɗa ka faɗi abin da ya ba gaskiya ba na ƙwarai na ba. To jaki na baka bugu. To ko mu ko ni ko kai duk muna koma wannan ita ɗabi'a mu. Muna ganin kamar abu na mai sauƙi, muna rigar liman ɗagwa daga rukuku, sai Allah mai da kanka kan jaki, Allah mai da surarka surar jaki, baka ganewa abin da duk ga hili ba abin da aboyan abu ba, ai ta bayani ka amma kuma ba ganewa. To Allah shi kare mu, Allah shi kare mu. Kuma ɗan musulmi mu tashi tsaye don waɗannan abubuwa, mu yi ta karatu su kuma mu yi hankuri. Yanzu da Allah ‘yan uwan, awa nawa aka dare da yini? 20 da sallah nawa muka yi? To kaddarta ko wace sallah a yi minti 12, don bale ma ba masallacin aka minti 12. A'a, koma 12 biyu, 12 biyu so biyar awa na. To Allah jama'a, ha a ce wai kai gauga ka ta kai ka rage limamin ka dagowa. Awa guda cikin awa 24 nawa sun ka rage? To wato awa 23 ba cikin sallah kake ba. To gauga ta ni bale ma ni ba san wani masallaci ba wanda aka wasu kowace sallah ko su bayan a ce an sami mintin nan 12 wuya akwai. Lasar ba ko irin su a zo. To amma kuma sai ka ga mutane na gogoriyo da limamin su wurin dagowa. To Allah shi kare mu. Babin mu na gaba, babi na 338, babu karahati wada yadi alal khasirati fi salah. Babin cewa an karhanta a ɗauki hannu a aza bisa kuibi haka. In yanzu ka zo church haka ka gani sun yi, an aza hannu na ana wani abin gaka. Saboda me? Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su taron annabawa gaba ɗaya sallar su suna ɗaukar hannun dama su aza bisa na hagu, duk taron annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da dama sahabbai sun nuna cewa yakan ɗauki tahin hannunsa na dama ya zaɓi su tahin hagu, ko ya ɗauki wannan ya yi dam ƙabado ya damƙa nan ga, ko annabi ya ɗauki nan ya aza nan, ko annabi ya aika ya aza side da side bisa nan, ya aza bisa nan, aza bisa cibiya, komi duk kuskure na. To bale ka ɗauki hannu ka aza nan. To babin da zai mana bayani cewa ana sallah mutum shi zo shi haka ya aza hannunsa bisa kuibinsa, wannan an karhanta kuma karhanci na haramci. Allah ya kare mu. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan babi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga baban Hurairah Allah ya kara baban Hurairah ya ce, nuhiya anil khasri fi salati, an yi hani daga ɗaukar hannu a aza bisa kuibi a cikin sallah. Malamai suka ce duk lokacin da ka ji sahabi ya ce an yi hani, ai suna nuna cewa wanda ya yi hani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka tora shi da siga ta nuna cewa mabniyun lil majhul, kawai ba san wanda ya yi ba. Wannan ba ya nuna cewa hadisin ba da inganci ba ne ba, nuna cewa an yi hani ai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbansa cewa yan ka zo wurin sallah a ɗauki hannu a aza, ko ba komai akwai koyi da tashabbihi da Yahudu da Nasara. Shi ko addinin mu na musulunci duk abin da ya zo da shi an kawai kamanceceniya da Yahudu da Nasara, sai Annabi ya ce a ku saba musu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho garin Madina, sai iska suna azumin Ashura. Wani azumi ne na Ashura? 10 ga watan Almuharram. Sai tambayi su wai me ya ɗauke su ga yin azumin wannan rana? Sai sun ce yini ne su a wurin su na tarihi, saboda shi ayyinin da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna da mutanensa. Sai ta to ai ko mu mun ka yi ku zama cancanta a ce na Annabi Musa. To haka sai Annabi na azumta ta. Sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai Yahudu su ka yin azumin ya Rasulullah.
Sai ya ce to in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ya ce zan yi azumin ranar 9 da na 10. Ba bari za a yi ba, amma tun da 10 ɗaya suka yi, a yi a saba musu, a yi na mi a saba musu. Saboda to kaga wannan zuwa cikin sallah kai haka, malamai suka ce ko babu komi akwai kamanceceniya da yadda annabi kai, wai astaghfirullah, da yadda mi Yahudawa kai da kuma Nasara cikin in sun zo church ɗin su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba ma Yahudu da Nasara. Su Yahudawa da Nasara in sun kai azumi ba su shan ruwa sai tauraru sun fara hita ga hili. Sai ce to ku saba musu, da rana ta faɗi ku sha ruwa, da rana ta faɗi ku sha ruwa. Su Yahudu suka mi suka yanzu akwai musulmin da sun ka bar wadda sunna ta Annabi sun ka kama ta mi ta Yahudawa. Wai har misali aka buga, wai sun sadda suka sha ruwa ana kunna hitila? A'a, wai dare bai ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu saba ma Yahudu da Nasara saboda su ba su shan ruwa sai taurari sun fara yatuwa. Sannan da ni da kai duk mu yadda akwai waɗanda an kai gabanin mu sun yi addinin nan kafin mu kai, har sun yi rubuce-rubuce don ba da gudunmuwarsu. Ka dibi littafan da muka addini su na littafan ma Malikiya, ko wani littafi da aka ce ya ce ma yana daga cikin sunna azumi gaggauta buɗin baki, yana daga cikin sunnoni sai ce mi jinkirta sahur. To shi Annabi cewa ma ya zalul nasu bi khairin ma ajjalul fitra, mutane ba za su gushe ba suna da wani alkhairi suna ciki ne kuma matuƙa suna gaggauta buɗin baki. Ko kun yi azumi duk duka da kai da shi, in an ka zo buɗin baki ya riga ka gaggauta buɗin baki, ya samu wani alkhairi wanda kai baka samu ba. Sai Annabi ya ce musaba mai Yahudu da Nasara. Don haka nan a cikin sallolin mu yin haka nan mun koyi koyi da su, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi handi akan wannan. Wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi. Allah ya sa mu dace. Babi na 339, babu karahatu sala bi hadarati ta'am, babin cewa an karhanta kai sallah ko ku yi sallah bayan abinci ya zama ready. Shine hadir bi hadarati ta'am. In abinci bai taho ba, wannan ka lokacin sallah ya fita da sallah, amma abinci present ready gashi an kawo, to babi zai nuna maka cewa ta yaya ku yi sallar nan an karhanta ita wannan sallah yin ta cikin irin wannan halin. Kun gane ko? Sai ya ce ko kuma mi wa nafsuhu tashuqu ilayhi, kuma rayuwar mutum tana da sha'awa ga wannan abinci. Kenan inda ko da an kawo ka ci ka koshi, wannan babu laifi don kun ta zuwa sallah ko tunda kun ci kun koshi. A to kuma ku jira an ce tashuqu ilayhi, yana yiwa ɗazu wanda kun ka ci tuwo na, ko kuma yana yiwa wanda kun ka ci mi shinkafa da wake, to amma sai an kawo farfesu ko an kawo gashin obi, ko kaga yanzu kuna da buƙatar shi gudu da an abin ga rayuwar. To kuma karuhi na ku ta zuwa sallah gare daga abinci an riga an kawo wanda kuma kuna da sha'awa da shauki zuwa gare shi. Au ma sai ce au ma mudafa'atil akhbathain, ko kuma mutum ya tayi yana sallah yana tunkuɗaɗɗe ne da akhbathaini, khabasi guda biyu. Yace huma albaulu wal qa'id, sune kashi da hitsari. An karanta ka tai kana sallah kana mace hitsari cikin sallah. Shi kai ko da a ce misali sallan nan wani sashi nata zai kubce ma, ka ji an tada sallah amma akwai hitsari cikin mara ko akwai kashi, kai ko da ma sallar da kana ganin cewa duk za ta kubce ma, kila ta kafar harama ɗaya da ka samu ni a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yanzu ka samu jam'i sallah, baka samu sai ka tashi kai sallah. Wannan shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo wurin sallah kana matsayin dubura, baka yin ruku'in ƙwarai don gudun ka kai in kai ruku'in ƙwarai waccan mai hita su ta hita, kaga ba lalace. Shi yasa Annabi ya ce kada mutum shi sallah shi na mai wannan. To wannan babi shi abin da zai karantar da mu cewa waɗannan makaruhi na gabatar da sallah da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Hadisin mu a ƙarƙashin wannan babi na farko, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah shi kara ma Aisha da Aisha ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata bi hadarati ta'am, ba a sallah, babu sallah dan abinci ya halarta, inji manzon Allah. Da ayi, amma ba tana nuna cewa wannan sallar ta faɗi ba. Annabi ya ce ba a yin sallah daidai wannan lokaci ga abincin ya zo. Sai ya ce wala huwa yudafi'ul akhbasat, kuma kada mutum shi sallah yana tunkuɗaɗɗe ne yawa da kashi da hitsari, sai dai ya bari sai ya ƙare da abincin nan tunda yana da sha'awa da shi, sannan ya ci gaba da sallah, ko sai sun ƙare da abincin sun ci sannan su ci gaba, ko kuma sai ya zo ya ƙare ke in kashi na ko tsari ya tabbatar da ya sassagar da shi ya taho sannan ya ci gaba da sallah. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji shi ba mu iko kiyayewa. Har yanzu dai a ƙarƙashin dai wannan littafi na abubuwan da aka hana mu yi, bayan mun ji an karhanta muna ɗauka hannu mu aza bisa kuibi cikin sallah don kwaikwayo na da Yahudu da Nasara a cikin aikin ibada su, da kuma babin karhancin yin sallah ga kuma abinci ya zo, ko kuma mutum na da buƙata irin ta ɗan adam. Sai babu nahayi an raf'il basri ila sama fi salah. Babi zai hana, zai mana bayani an yi hani akan daga gani sama ana sallah, mutum ya daga ganin sa sama yana dubin sama, ko ya dubi ya lanƙwasa wuyansa dama ko ya lanƙwasa wuyansa hagu, don shi ganin da duk ya lanƙwasa har sai an garibi baya, to shi kenan sallah kuma ta tashi daga aiki. To babi wannan zai mana bayanin an karhanta, an yi hani daga mutum ya zan yana sallah yana dubin sama. Shine yake cewa an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu qala, Allah shi kara ma Anas dan Malik yadda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma balul aqwami, wai menene sha'anin mutane, me ya same su mutane, yarfa'una absaruhum ila sama fi salati, suka daga ganin su sama suna cikin sallah kuma suna daga ganin su sama. Fashtadda qawluhu fi dhalika, ya ce annabi ya tsananta magana ta game da wannan, hatta kala, sai da amma annabi kai ya ce la yantahiyanna an zalika aw la tukhallafanna absaruhum, ko dai su hannu daga yin irin wannan aiki suna sallah suna dubin sama, ko kuma wallahi wannan idanunsu za ta saba, za ya zama cewa ba su gani ba su dubin abin da yake alkhairi da waɗannan idanun nasu, waɗanda ana sallah idanun da ka dubi sama. Alhamdulillah, alhamdulillah, ba taskiya ba, ba yaban kai ba. Sallah a zo ana sallah a ɗaga hannuwa. Kusa annabi sallallahu alaihi wasallam in zai kabara zai daga, zai miƙe mamdudul asabi, ya miƙe yatsun shi sai sun daura da nan kunne ko daura da kafaɗu. Amma ka san kai naka su sallah su ba haka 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 akai, duk dai a saba ma annabi haka akai, kuma ba a daga hannuwa su kawo konan bakin nan haka akai haka, ba za a yi wancan ba. To abin da ka so wancan muku, alhamdulillah, ba taskiya ba. Wata rana kai shekaru ba wata rana shekara 30 da suka wuce yanzu da wani abu yan sama abin yake, amma dai na san ina tabbata a 30, saboda to yana karanta su a gidan Alhaji Hassan Laraba kenan, tun bai koma can ba, tun ban ma da wani koma makarantar Sokoto ka hayan ta buɗe, to ko ga makarantar buɗe to bana shekara 30, to kaga sama ga shekara 30. Wato wani Inyamuri, wani Ibo ya ce mai, "Malam, ina son yi musulmi." Na ce mai, "Ba matsala, kai musulmi gaskiya, saboda addinin musulunci shine addini." Sai ya ce min to in yayi musulmi amma zai yi zala wannan lokaci. To shine zai yana tambaya ta yi ka an kai ka gane cewa akwai ahli sunna ko wanda wasu zai ce a shi ana ganewa wurin sallah, saboda in kun zo wurin sallah ahli sunna ya ce kuna layi mai kyau, bai san ya ce sahu ba. Sai ce amma ku diba abin da duk ka ji addini na ci a cikin sallar mu yi, zaka ga ko waɗanda ba a musulmi ba sun yarda da yin haka nan ɗin shi a daidai.
Shi na faɗa min wanda ya musulmi ba musulmi na ba, amma sai ka cewa in yayi zai rinka zuwa inda waɗanda in za su yi sallah suna yin layi mai kyau. Kuma ya ga in suna yin sallah suna tsaya suna yi sallah mai kyau, amma sai faɗi sunan wani mutum wanda ba zan faɗi suna ne ba. Ya ce ai sun yi zama da shi, in ya zo yana sallah, yana sallah, ya ce sai ga yana haka kamar yana yi wasa, sai ga yana Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce in na biyo zai ce me ya fa ya yana sallah. Ya ce to mutum yana yi sallah, yana ibada, kuma yana yi magana, yana yi magana. Kaga yanzu har wanda ba musulmi ba ya san irin wannan sallah akwai kuskure, ba daidai ta ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuka duba bayan an hana mu wa karatu da muka yanzu rigangantu da liman, an hana mu mu riga shi, an hana mu mu rigangantu, sai dai mu tsaya baya gare shi, sai yayi sannan mu, sai yayi sannan mu yi. Kuma an karanta da mu, an hana mu zo cikin sallah mu yi irin wa Yahuda kai ka ɗauki hannunka ka da haka. Kuma an hana muna cikin sallah, an hana mu cewa ga abinci an kawo mu tai mu sallah, saboda mi ba za ka tsaya ka ba da wasu haƙoƙi na sallah ba, za ka yi ta birin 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 dan ka dawo mini wurin abinci. Shi yasa addini sai an ka ce, annabi ce a'a, ba a sallah ɗan abinci halatto kuma kuna da sha'awa da abinci, sai kun cinye abinci. Haka kuma me kuka tafi ku tafi kuna da buƙatar kashi ko tsari, a'a, kaga idan ka zo kana sai kai ta son ainiya a gama don ka take wannan buƙatar. Shi yasa an ka ce a'a, sai ka tayi don me a nuna ma khushu'i aka son a samu. Duk abin da zai kawo rashin khushu'i cikin sallah ɗin nan, to an jaye mashi. Shi yasa kuma nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu da kuma ana sallah muna dibin sama. Ina za ka dubi wurin mawdu'is sujud, wurin sujud kana aka son ba wacce an kai kuma ido da muka yi ba sai ka so ko kai ba shi ba, idanun da ya kawai su dubi inda wurin sujud ka. Ba a son dubin daman ka, ba a son dubin hagun ka, ba a son dubin sama, a'a, nan shi ya kai. In rukuyi kai kana dubin wuri, in daguwa kai idanun ka na nan, in sujuda kai idanun ka na wuri. Kanin mu da Allah mu yi mu kama adalci. Ai mai sallah yunaji almusalli yunaji rabbahu, duk wanda ka sallah gana yake da ubangijinsa. Yanzu Allah kana ganin wani babba daga cikin manyan Najeriya, a ce ka samu dama ya baka dama shigo ku tattauna, kuna sallah kuna tattauna da shi, ka ɗauke kana dibin sama kana abin, sai ga abin ya zama walakanci bai rishe ta, amma ba hankali ba zai ce a haitan mai da kai kana gana da Allah kuma ka kuma kana dibin sama ko wani abin da ya kama da shi. To Allah shi kare mu. Babin mu na gaba wanda yake shine babi na 341, babu karahati al-ittifa fi salati li ghairi uzrin, waiwaye cikin sallah ba tare da wani uzuri wanda wannan uzurin yasa ka yi wannan waiwayen ba. Haka daidai wai ana sallah, ku hankuri muna buga waɗanga misalai abubuwan da ka faru yanzu. Ana sallah sai wasu yara kai suna ta faɗa, ko da ana kai ƙarshen sallah ana cewa kai kai kai, sai wani lattijo cikin waɗanda aka sallah sai ya ce a'a, lahin wani na ina ganin shi ya fara bugu ne. Ana sallah, ana sallah. To yanzu misali in ba wawaye ba, ya za a yi shiga ni cewa wane ya fara bugu wani kowa ya an kai? Da za a ce sallah ta irin sallah ce ta mai khushu'i, yana dubin wurin da shi kan sallah ta, ya zai ba da shaida cewa kaza? To an hana mu waiwaye cikin sallah sai dai in waiwaye na na uzuri. To me yasa kun san ko yaushe shari'a kun ce duk an ka ce kaza, in ba ku manta ba tun babin mu da muka faro yau cewa babin haramcin mace da ki zuwa inda mijinta, sai an ka ce amma la gairu uzurin shar'i, ba ta da uzuri na shari'a ba. Kenan ko ta ki zuwa in akwai uzuri na shari'a, kenan mi watar laifi. Uzurin ga na shari'a sai an kawo mana kamar mi jinin al'ada ko jinin biki ko ba ta da lahiya, duk wani uzuri na. Amma haka dai tana salon alu ta ki zuwa, to shi kenan aka ce ta kwana wallahi kuna ɗibin mata albarka. To yanzu na uzuri na shari'a, misali kana sallah sai ka ji motsin wani abu wanda gaskiya wannan motsin zai hana maka khushu'i na sallah, to nan za ka iya gani shi maciji na ko kunama. Kaga yanzu uzuri na na shari'a. Dan ka ce a kai masallaci kake, majin tsoron Allah kake, lan maciji shi ko shi ba shi sare ka ko kunama ta harbe ka, ba ma wai wannan sallar ba, salloli da yawa a rasa su. To kaga nan umala ya ce to kaga wannan shi na daga cikin irin uzuri na mi na shari'a, na shari'a. Ya kawo kuma ya ce kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ba da lahiya, sai ya ce a umarci Abubakar ya ba da sallah. Aisha ta ce ka san sirrar zuciya gare, Bai iya hankuri, ya annabi zai iya hawa, wai Abubakar zai hawa wurin da kaka hawa cikin da rayuwa ta saya tunanin cewa yanzu wai manzon Allah bai da lahiyar da zai iya bada sallah, ni zan hawa wuri ne. Ta ce zai kuka, bai bari shi. Ya ce ku dai na ce muku ku umarce shi ba da sallah. Annabi na cikin ba da sallah, a Abubakar ya fara ba da sallah, sai kawai ga annabi an ta bayan an ta da sallah, sai ya ji ya samu damar da a dauran toshi. Kun san dai dauran ta ko an dabra ta ka haɗa ka ga wani ga wani a to da kai. Ana shigowa sai masallaci ya ɗauki subhanallah, subhanallah, sahabbai na ta subhanallah. Sai Abubakar ya waiwaya shi gani, shin wai mina na ya kawo abin da aka ta subhanallah? Tunda annabi ya ce duk wani abin da ya faru gare ku cikin sallah, to ku maza ku yi subhanallah, mata kuma su yi taɓi. Sai dai ko taɓin kuma na taɓa gyara mai islami kamar na gani rubuce ga wasu malamai, saboda annabi na ce musu a mai Yahudu da Nasara da mun kai zama firamare ko sakandare an ka ce clap for her ko clap for him, kaga aka ce to Kiristanci na suka wannan taɓin. To amma kuma annabi ya ce kuma maza in wani abu ya faru su ce subhanallah, amma mata in wani abu ya faru su sabe. Sai an ka ce zaka ɗauki tayan dama ka buga don saba mai huɗu da ba sai dai kaga. To sai sahabbai sun ka kama cewa subhanallah, subhanallah. Wannan subhanallah ta yi sai Abubakar ya waiwaya. Ko da ya waiwaya sai ya gane cewa manzon Allah na an ka taho da shi cikin masallaci. Sai ya dawo baya baya, manzon Allah ya wuce zauna. Manzon Allah na zamne, shi kuma sai kuma gefen manzon Allah ya tsaye. Yan manzon Allah ya ruku'i da nan da shi ko Abubakar sai shi ruku'i, sai mutane su yi ruku'i da ruku'i ne. Allah ya sa mun gane. To kaga nan shine sai malam ce muna an karhanta yin waiwaye cikin sallah ba tare da uzuri na shari'a ba. Ha, ko wani uzuri kan wanda ya sa a waiwaya, to nan babu laifi. Ai kuna sa gashi nan uzurin ranar zamani. Kana cikin sallah ka ji kaka kaka ka, amma mashin na ta abin ga, ka ji cewa lalle fa sai tiho mashin ɗin ga hawa na, sai ka waiwaya ka ga mina na cikin ka shirin ruwa. In ka waiwaya ka gane inda ya ba inda kake na, ka ci gaba da sallar ka. Inda kake na kuma ka shiga da gudu ka kauce da shi taushe ka. Allah ya sa mu dace. Ba an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha ta ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an litifati fi salati. Tace na tambaye manzon Allah game da waiwaye cikin sallah. Fa qala, sai ce, huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytan min salati al-abd. Yace wannan waiwaye wani tsame ne da shedan kayan tsame cikin sallar bawa. Yanzu misali, kaddarta ka cika aljihunka na gehe da kuɗi, sai ka ɗanyi haka, irin waɗannan 'yan tsami waɗanda sun ka 'yan tsamin nan, ya yi sa hannu ne ya zari ya zarike wani abu, an ka jima ka ɗauki kanka kai nan da shi. Ko da dai aka jima ka bar wurin wannan taro, sai zan kawo ce babu ko ɗari, duk an tsame. To haka shi wannan waiwayen shi dan na ka kyafata mutum da kawo waya sai sace wani abu cikin ladarka. Kana ƙara sallah ka ba da wajibi dai, amma ba ta da lada ko da nan zuwa duk ladan da aka samu ce da ya tsame. Haka manzo Allah ya ce. Haka ba abu na da ya kamata a ce mana wargi da shi ba. In ka shiga sallah ya zama duk tension ɗinka ya dawo nan ga sallah ɗin. Allah ya sa mu dace. Rahul Bukhari. Hadisi na biyu ƙarƙashin wannan babi, hadisin da aka samu daga Anas radiyallahu anhu qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, iyyaka wal iltifata fi salah. Na yi maka kashedi da waiwaye cikin sallah, na hane ka yin waiwaye. Fa inna liltifata fi salati halakatu. Annabi ya ce ai halaka ne, halaka ne yin waiwaye cikin sallah. Fa in kana labudda, in ya zan babu makawa ma sai ka yi waiwaye, fa fi tatawu'i, to waiwayen kai kasance cikin sallar nafila, ba cikin sallah ta wajabci ba, la fil faridati, ba cikin sallah ta farilla ba. Rawahu Tirmidhi wa qala, ya ce hadisun hasanun musayyun, hadisun hasanun ne, yana daraja ta hasanun, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Don haka in dai ba da wani abin ga na shari'a ba, to an hana mu yin waiwaye cikin sallah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Babin mu na gaba, yawa, babun nahyi an salati ila al-qubur. Babi zai mana bayanin an yi hani yin sallah inda kaburbura, duk inda an makabarta, cikin makabarta, iya inda an ka zagaye a matsayi ne na makabarta, ba sallah ciki kowace iri, ta farilla ko ta nafila, ba za a yi cika ba. To wannan shi abin da babi zai karantar da mu. Hadisi na ɗaya, Wanda yake shine hadisi na 1757 cikin wannan littafi. An Abi Marsad, ya ce me? Kannaz ibn Husayn radiyallahu anhu, daga Abi Marsad Kannaz dan Husayn, Allah ya kara masa da ya ce, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah yana cewa, la tusallu ila alqubur, kar ku sallah inda kaburbura. Duk inda aka zagaye aka killace wannan wuri ne na don kaburbura, akwai kaburbura ciki, to da ku yi sallah ciki. Sai ya ce wala tajlisu alaiha, kuma kada ku zauna akan kaburbura, da ku yadda ku zauna saman kabari. Kabarin nan yana sabo ko yana tsoho. Sai za ka ga malamai suka ta rubuce rubuce. Idan makabarta ta haura ma 40, ka ce to idan ana so a zauna wurin, saboda manzo Allah ya yi hani, sai dai a samu wani rami, sai a zo waɗannan ƙasan da sun ka rage na waɗannan, a kwashe waɗannan ƙasan, a iya zuwa can wani rami a kai su kayan a yi gina a ga wannan wuri. Amma cewa lokaci ya tafi mai tsawo a ce za a yi gina, ya ce duk shi daga cikin zaunawa saman kabarbara, in ji wasu malamai. Na ganin to bale ma dai kabari gashi ana iya ganin cewa alama ta cewa ce kabari din na sama sama gare shi haramun. Haka kuma sallah inda waɗannan kaburburan haramun ne. Sai dai kamar irin wasu wurare da aka ganin cewa kamar yanzu kuma irin ƙona Illela, za ka ga bayan inda aka killace na makabarta ce, za a cire wani wuri. To wannan shi kaga bai cikin hukuncin makabarta, don ba a sa mutane ciki wurin, kaga ba makabira ba ce. To Allah ya samu dace. To duk cikin abubuwan da aka haramta mana ne. Ta haka in Allah ya so ya da, tunda lokaci ya yi, nan da mu dakata, sai in Allah ya kai mu ranar Lahadi za mu tashi babin haramcin gittawa gaban mai sallah. Mutum na sallah ya sa sutura, ka zo ka gitta gaban shi, tsakanin shi da shi da ita wannan suturar da ya sa, zunubin da aka tare lehin da aka yi haka nan. Wannan shi da mu tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Muna fatan abin da muka karanta wanda daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya cire daga cikin zukatan ku.